AS da AS. Kawai shawara suke baku, mai AS da mai AS, kuma su suka fi yawa a duniya. AS da AS sun fi yawa a Najeriya, kuma AS da AS sun fi tsawon rai. AS da AS sun fi kamuwa da ƙarancin cututtuka. Ai ba su ba masu ciwo bane AS da AS, duk kariya ne ko? Amma an tashi haihuwar 'ya'ya, za a iya samun AA, za a iya samun AS, za a iya samun SS. Ka gani? Yanzu kuma su waɗanda suka kawo wannan ɗin kuma sun gawo cewa yanzu ana iya gwaji. Ana iya gwaji tun daga sperm ɗin da ya shiga cikin mahaifa, ana iya gwadawa a gano cewa AS ne ya shiga ko SS ne ya shiga ko AA ne ya shiga. Kuma wasu kan kaddara cewa ɗan farko da ɗan biyu da ɗan uku da ɗan huɗu za a iya samun AS, a samu SS, a samu AA. Wannan kuma duk Allah al'amari ne na Allah. Shi yasa kullum wannan abun bincike ake fa, ba wai abu ne da aka yanke shi ba, bincike ne ake ta yi. Kakka ce AS da AS ba za su yi aure ba kuma su je su zina. Haka shi ne abun gudu.